أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na Gaskiya Dokin Ƙarfe. A yau ma kamar kullum yadda aka saba, muna tare da Malam Mustapha Muhammad domin ci gaba da shi wannan shiri. Akarmakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, insha Allah. To a masu kallon mu, za ku dan saurari mu kaɗan, za mu je mu dawo domin fara shi wannan shirin, saboda haka ku kasance da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yan uwa, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri, kuma insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba zan miƙa ku zuwa ga malam domin mu fara shi wannan shiri, mu ci gaba kuma daga satin da, wato inda muka tsaya a satin da ya gabata. A makalla, satin da ya gabata kun ɗauko hadisi wanda ake tambaye Imam alaihi salam akan cewa wanne ne ya fi sharri, yaƙar Imam Ali alaihi salam ko kuma yaƙar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kuma lokaci ya mana halinsa, saboda haka zan so a ci gaba daga inda muka tsaya wancan sati da insha Allah.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Allahumma salli ala Muhammad.
Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko ina jajanta mana dangane da shahada ta diyar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya gabata jiya, zai zama 3 ga wata a wani lissafi, cewa wannan baiwar Allah ta yi shahada, ta tafi zuwa ga rahma Allah subhanahu wa ta'ala, sakamakon abubuwan da suka faru a kanta da kuma mai gidanta bayan tafiyar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina taya al'ummar musulmi, musamman mabiya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan shahada din. Sannan Mala Anas, kamar yadda ka yi magana cewa a satin da ya gabata mun tsaya ne a daidai ruwaya wadda ta fito daga Imam Bakir alaihi salam, wanda ake tambayar Imam Bakir alaihi salam dangane da shi wannan yaƙi ɗin kala biyu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi da wanda shi ma ya yi. Duk da yake kila fahimtar hadisi ɗin ta ɗan sa wasu sun ɗan yi tambayoyi haka, sai muka ga yana da kyau mu ƙara maimaita abin da yake hadisi ɗin, wala Allah ya iya fito ma wasu abin da kila ya ɗan shige musu duhu dangane da abin da muka karanta na shi hadisi ɗin daga Imam Bakir alaihi salam a satin da ya gabata. Wato idan muka yi la'akari da shi wannan fitowa ta Imam Ali alaihi salam da yadda ya iya gwamata, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gwamata da fita irin tashi, to wannan wani abu ne wanda yana buƙatar tunani da kuma bincike mai zurfin gaske dangane da abubuwan da suka faru da shi imam ɗin da kuma wasu ba'adi daga cikin musulmi waɗanda suka kira kansu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka yi nuni a satin da ya gabata a cikin wannan littafi mai suna Alkafi na Sikatul Islam Kulaini, wannan kuma mujalladi ne na 15, wanda a ƙarƙashin Alkafi ɗin ne amma ɓangaren Rauda ne. Wannan hadisi ɗin, to yau dai masu kallo sai dai su yi mana haƙuri dangane da jujjuya abubuwan. Sannan kuma kamar yadda na ce, a ɓangaren Rauda ne. Imam alaihi salam a cikin wannan shafi na 571 a ƙarƙashin wannan hadisi ɗin wanda ya ɗauke da lamba 15168, cewa Imam alaihi salam an mashi tambaya, shi Imam Bakir, akan cewa wane yaƙi ne ya fi daga cikin yaƙoƙa da manzon Allah ya yi, ko kuma shi yaƙin da Imam Ali alaihi salam ya gabatar. Cewa wannan yaƙi ɗin, wato kamar yadda su sahabbai ne ko kuma almajirai ne ko kuma wasu mutane ne daga cikin waɗanda ke tare da Ahlul Bait a wancan lokaci ɗin suke tattaunawa.
Suke wa shi Imam Bakir wannan tambaya din.
Yake cewa sun a hadisin yake cewa tamaran nasu inda Abi Ja'farin, faqala ba'dhum harbun aliyin, harbu aliyin sharrun min harbi rasulillah, wa qala ba'dhum harbu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sharrun min harbi aliyin. Nan waɗannan suna tambaya ne, wato sun yi shakka daga cikin waɗannan yaƙoƙa guda biyu da suka wakana, shine cewa shin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yaƙa a yaƙoƙin da ya yi na mutane su yi imani da sauka Alƙur'ani, da yaƙin da Imam Ali alaihi salam ya yi da Banu Umayya, ya yi da Ƙuraishawa, tunda ba da Banu Umayya kaɗai Imam Ali ya kara ba, ya kara da Ƙuraishawa wancan gefen, a wannan gefen ya kara da gama gari, a wannan gefen kuma ya kara da su Banu Umayya. Duk da yake gaba ɗaya yaƙin waɗannan mutanen su ne akan yaƙi ɗin, walau sun fito da rigunan su an gansu, walau sun ɓoye sun turo jakadunsu.
A duka yaƙoƙan guda biyu.
A duka yaƙoƙan guda biyu.
Shine wato su suke tambaya akan cewa to wanne ne mafi sharri a cikin
Wanne ne mafi sharri a cikin waɗannan yaƙon? Shin yaƙin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yaƙa sun fi zama sharri, ko mutanen da Imam Ali alaihi salam ya yaƙa su ne suka fi zama sharri?
Na'am na'am.
Wala Allah kila abubuwan sun za su dan fito wa mutane dangane da fiye da wancan satin. Yake cewa qala sami'ahum Abu Ja'farin faqala ma taqulun. Imam alaihi salam yana cewa sai ya ji su suna wannan tattaunawa din. Yake cewa me kuke cewa? Faqalu aslahaka Allahu tamaraina fi harbi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa fi harbi aliyin. Faqala ba'duna harbu aliyin sharrun min harbi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa qala ba'duna harbu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sharrun min harbi aliyin. Waɗannan masu wannan shakka ɗin da tattaunawa suka ce wa Imam, Allah ta'ala ya taimake ka, Allah ya gyara lamurranka. Duk dai islahohi ne ga sunan wanda ake yi ma manya. Yake cewa tabbas mun yi shakka dangane da wannan yaƙi na manzan Allah, cewa mutanen da manzan Allah ya yaƙa sun fi zama sharri, ko mutanen da Imam Ali alaihi salam ya yaƙa su suka fi zama sharri. Sai Imam yake cewa la, bal harbu aliyin sharrun min harbi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Faƙultu lahu ju'iltu fidaka, a harbu aliyin sharrun min harbi rasulillah? Sai ke cewa raina fansa gare ka, shin wannan yaƙin da Ali ya yi ya fi zama, waɗanda Ali ya yaƙa sun fi zama sharri fiye da wanda manzon Allah ya yaƙa? Imam ya ce mashi, sai Imam ya ansa mashi da cewa na'am, wa sa'ukhbiruka an dhalika, inna harba rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam lam yuqirru bil ismi bil islami Wa inna harba aliyin aqarru bil islami thumma jahadu.
Islam, na'am. Na'am na'am.
Imam alaihi salam yake cewa yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yaƙa yayi, mutanen da manzon Allah ya yaƙa suka yaƙi manzon Allah, waɗannan mutanen da suka tsaya gaban manzon Allah domin su share abin da manzon Allah ya zo da shi sun fi waɗancan na Ali koko?
waɗanda suka yaƙi
Sai Imam yake ce a'a, wanda Ali ya yaƙa sun fi zama sharri, waɗannan mutanen da suka yaƙi Ali sun fi zama sharri fiye da waɗancan da suka yaƙi manzon Allah. Dalilin Imam shine cewa Ai waɗancan da suka yaƙi manzon Allah ba su fito suka yaƙi manzon Allah da sunan musulunci ba. Amma waɗannan mutanen sai suka fito suka yaƙi Imam Ali alaihi salam da riga Ta musulunci.
ta musulunci. Wato waɗanda suka yaƙi ma'aiki ba wanda
Dukansu mushrikai, daga mushrikai sai kafirai, sai Yahudawa, sai Kiristoci, sai wane ne.
Saboda haka ba wani maganar shubha ana.
Ba Yawa, ba wani maganar Ahsantum.
Ma'aiki zai yaƙe su kai tsaye.
Ba wani abin da yake sunan shi shubha a cikin wannan tafiya din. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam sun tsaya gaban shi sun yaƙe shi da ne su share addini. Sannan shi kuma Imam Ali, waɗanda suka ce sun karɓa kiran manzon Allah su ne suka fito da wannan rigai suke yaƙar shugaban muminai a wannan lokacin.
Na'am.
Kuma jinanan da suke zida jinanan muminai ne da musulmi waɗanda suka yi imani da wannan kira na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa
Kenan wannan yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi da kuma yaƙin da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya yi, to wancan yaƙin na manzon Allah ya fi zama mai sauƙi fiye da wannan yaƙi da Imam Ali alaihi salam ya yi. Waɗancan mutanen, waɗannan da Ali ya yaƙa sun fi zama sharri na mutane fiye da waɗancan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yaƙa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda waɗannan mutanen sun zo ne da niyyar gaba ɗaya abin da manzon Allah ya shimfiɗa su rusa shi.
Ƙwarai da gaske.
Amma da wani irin usulubi, da wani irin nau'i, da nau'in cewa su ma musulmi ne.
Su ma musulmi ne, kuma su ma gyara wala Allah suke iddi'a'in cewa za su kawo.
Su ma gyara suka kawo. Na'am.
To da kyau. To akramakallah, yanzu su kun yi bayani baya kan abin da ya shafi waɗanda suka yaƙi Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Hukuncin su ɗaya ne da kuma hukuncin wanda ya yaƙi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
To muna so shi ma a ƙara mana bayani akan ita wannan nukuɗa ɗin.
Na'am, Mala Anas, kamar yadda muka karanta wancan hadisin na cikin Al-Musannaf wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma shine asasin bahasinmu wanda muke yi.
Ƙwarai.
Kamar yadda nake cewa yawan karanta hadisin ba yana nuna maimaici ba ne ko wani abu, sai dai ƙara fahimtar, yana da tashi fahimta, fa'ida din da kuma fahimtar abin da muke magana a kan shi.
Yana da tashi fa'ida ɗin ba? Na'am.
Tana yiwa wani yau kila ya fara kallon mu, wani kuma ya daɗe yana bin mu. Wannan magana ta manzon Allah a cikin wannan littafi na Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, wanda yake magana cewa inna minkum rajulan yuqatilu an-nasa ala ta'wilil Qur'an kama qutiltum ala tanzilihi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wannan kama din ita ce muka bayani a satin da ya wuce.
Ya gabata, na'am.
Wannan kafin din da manzon Allah ya yi amfani da ita na kama qutiltum ala tanzilihi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan tafiya din ya siffanta Ali alaihi salam, ya shabbaha Ali alaihi salam da tafiya da ta manzon Allah da tafiya ta Amirul Mu'minin abu ɗaya ne.
Mm, mm, mm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Mhm.
Shi ya sanya mi akwai nuktoci menene manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake so ya nuna mana, shine daga cikin nuktocin da muka kawo satin da ya wuce guda huɗu na wannan hadisi din da wannan kaf din da Imam Ali da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kawo cikin wannan hadisi.
Mm. Mhm. Mhm. Na'am. Mm. Na'am. Da kyau.
Daga ciki waɗannan abubuwa ɗin, kamar yadda kuka magana shine cewa mun kawo nukuta ta huɗu ce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, kamar yadda muka magana shine cewa manzon Allah ya kawo wannan, to cewa dukkan mutumin da ya fito ya ƙalubalanci Ali alaihi salam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne ya ƙalubalanta.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Dangane da wannan abun nan ɗin, menene Imam Ali alaihi salam shi da kanshi ya yi ishara kan shi na cewa dukkan tafiyar shi tafiya ce yake bisa gaskiya, bisa shari'a,
Mm. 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 Mhm. Kan hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
kan hanya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Mhm. Mm.
Daga ciki abin da ya bayyana mana a cikin Nahjul Balaga wanda Imam Ali alaihi salam ya yi magana shine cewa abin da Imam Ali ya yi tabbas gaskiya ne, shari'a ce, kuma shine haƙiƙanin addini da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake magana akan shi.
Mhm. Na'am.
Kenan dukkan mutumin da ya fito ya yaƙi Ali Ta wannan fuska ɗin, ta kowace irin fuska, ya sani manzon Allah yake yaƙa. Abin nan, nukta ta biyu wadda Imam Ali alaihi salam ya yi ishara da ita a cikin Nahjul Balaga, za mu karanta. Ya bayyana cewa dukkan tutar da aka ɗaga aka tinkari manzon Allah a wancan lokacin tana da hadafi da dalili da yasa waɗancan suka ɗaga waɗannan tutocin.
Tutocin, ƙwarai.
To haka su ma dukkan waɗannan tutocin da aka ɗaga da sunan za a yaƙi Ali alaihi salam ko aka yaƙi alaihi salam suna da nasu hadafi da dalilin da yasa waɗannan mutanen suka ɗaga wannan tuta ɗin.
Hadafi,
Kuma tuta da suka kasance an ɗaga ta da sunan a yaƙi manzon Allah tutoci ne na ɓata. Haka waɗannan tutocin da aka ɗaga da sunan a yaƙi Ali alaihi salam su ma tutoci ne na ɓata. Imam ya yi ishara a Nahjul Balaga, in Allah ya ara mana rayuwa za mu zo. Na uku ya ce Imam ya bayyana cewa tutar da aka ɗaga a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da nata hadafi, da nata hadafi, amma hadafin ya bambanta. Haduffan nan sun bambanta da waccan da aka ɗaga. Tutar da aka ɗaga ta lokacin manzan Allah na farko shine tutar ɓata ce. Tutocin da aka ɗaga lokacin Imamu Ali tutocin ɓata ne.
Ɓata ne.
Wancan hadafin nasu ya bambanta. Usulubin zai iya yiwa hadafi iri ɗaya ne na rusa addini, amma usulubin su, tafiyar su ta bambanta, ba iri ɗaya ba ce.
Ba iri ɗaya ba ce, na'am.
Sannan kuma Imam Ali alaihi salam yake cewa ya yi ishara da shi ne da cewa dukkan maganganu na Imam da ya yi, dalilan da ya kafa ma waɗannan mutanen, to ba yana nuni ba ne zuwa ga mabiyan waɗannan mutanen. Dalilan da duk Imam Ali alaihi salam ya kafa a Nahjul Balaga dalilai ne wanda yake komawa zuwa ga su waɗannan shugabannin na wannan fitina.
Gaskiya ne.
Imam Ali alaihi salam a Jamal ya kafa dalilai da yawan gaske, amma ishara da dalili zuwa ga Talha da Zubairu da uwan muminai Aisha, saboda su suka ja wannan tawaga ɗin.
Tawaga, ƙwarai da gaske.
Imam Ali alaihi salam a wancan yaƙin na Siffin, Imam Ali ya komar da dalilai da hujjoji da yake kafawa zuwa ga Muawiya da Amr bin As.
Na Siffin,
Saboda mi? Saboda su ne shugabannin tafiya.
Shugabannin yaƙin na.
To dukkan waɗannan tafiya ɗin da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam da dalilai da ya kafa, kila wani zai iya fitowa wata rana ko kuma wani lokaci ya ce ai waɗannan mutanen sun yi kaza. Dama isha saboda Imam ba zai yiwu a ɗin ɗaya bayan ɗaya ɗauko sai magana kansu ba.
A dama.
Amma magana wacce take mafi mahimmanci, Su wane ne jagororin fitina da musiba?
ƙwarai kuwa.
Su wane ne shugabanni na bata? To su ne ya karkata abin nan bakin shi da alƙalamin shi zuwa gare su, don ya nuna ma al'umma cewa waɗannan mutanen ba mutanen arziki ba ne, sun jagoranci mutane da sunan su rusa addinin Musulunci.
Zuwa gare su, Gaskiya ne.
Mayaudara ne, maha'inta. Daga ciki, Malam Anas, tafiya ta farko wadda shi Imam ɗin alaihi salam ya yi nuni zuwa gare ta shine a cikin Nahjul Balaga, a wannan wanda nake da shi, shafi na 132, Imam Ali alaihi salam ya yi ƙoƙari ya nuna ma mutane cewa ku sani fa ya ku al'umma manzan Allah, waɗannan mutanen, waɗannan yaƙoƙan sun kasu kowane kamar yadda na ga da hadafin shi.
Kowanne da akwai abin da ake nufi da shi.
Sannan akwai wasu mutane waɗanda suka fito suka yaƙe ni saboda sun jahilci tafiyai da inda suka dosa. Su mutane ne wanda suka fito neman gaskiya, ba san ina gaskiya take ba, sai suka samu kuskure wurin ɗaukar gaskiya ɗin, sai suka ɓace.
Gaskiya, amma ba su san ina za su bi ba. Musamman ma duba ga abin da kuka faɗa ɗazu cewa musulmi ne da suka fito.
Yawa Akwai kuma waɗanda su da gaske ne sun fito su yaƙi Ali saboda su sun san bisa ɓata suke, kuma sun san ɓata suke, amma suka fito suka yaƙi Ali, kuma sun san wane ne Ali ɗin. Waɗannan mutanen da suka fito suka yaƙi Ali ko suka yi ma Ali tawaye, Su wane ne khawarijawa?
Mhm.
Imam Ali alaihi salam daga cikin maganar shi yake cewa mi?
Mm.
A cikin Nahjul Balaga a wannan abin nan waƙala alaihi salam wanda yake da lamba na 30, 60,
Mhm. Mhm.
lokacin da ya fito yaƙin abin nan khawarij, Imam yake cewa la tuqatilul khawarija ba'di falaysa man talaba al-haqqa fa akhta'ahu kaman talaba al-batila fa adrakahu.
Mm. Khawarij. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Imam Ali alaihi salam yake cewa kar ku yaƙi khawarijawa a bayana.
Mm. Mm. Mhm.
Ya Ali, idan muka tambaye ka, waɗannan mutanen sun maka tawaye, a cikin rundunarka suke, suka yi tawaye, gashi kai shugabansu ne, limaminsu ne, amma ba su saurare ka ba, suka juya maka baya.
Mm. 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 Suka zo suka yaƙe ka. Mm. Mm. Mhm.
Wasu ƙazamai suka fito suka yaudare su, suka koma cikin waccan runduna ɗin, suka ɗaga Alƙur'ani suka yaudare su.
Mm. Mhm. Mhm.
Imam Ali salam ya ce a'a.
Mm.
Saboda mi?
Mm.
Dalilin Imam Ali ya ce ba kar ku gwama waɗanda suka fito neman gaskiya suka samu kuskure ko suka ɓace a wurin neman gaskiyan nan da fa mutanen da su bisa ɓata suke, suka nemi ɓatan suka same shi, kuma sun san bisa ɓata suke.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Suka nemi ɓatan. Mm. Kuma suka same shi.
Imam Ali ya ce to kar ku gwama su.
Mhm. Wato su Khawarij sun fito neman gaskiya, sai kuma suka kuskure mata.
Sun fito neman gaskiya bil haƙƙi da gaske, gaskiya suke so nema, gaskiya suke so ita suke nema.
Mm. Mm. Gaskiya suke nema. Mm. Amma su wasu ɓangaren su kuma suna neman ɓata ne dama.
Amma waɗancan su wane ne?
Mm.
Ya ce ya'ani Mu'awiya wa ashabahu, Mu'awiya da sahabban shi.
Mm. Mhm. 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 Su ne suke neman ɓata kuma suka same shi.
Bata suke nema kuma suka samu batan.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Saboda dukkan wane ne Ali, Mu'awiya ya riga sani, Amru dan As ya riga sani.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Saboda haka Imam Ali alaihi salam ya cewa kar ku gwama waɗannan mutane, adalci na imami kenan, kar ku gwama waɗannan mutanen da suka fito neman gaskiya da kuma suka, amma sai suka ɓace, suka rasa ina gaskiya take.
Mm. Ƙwarai kuwa, gaskiya ne. Mm. Mm. Mhm.
Kuma ko yanzu wannan zamanin namu za ga abin da ke faruwa kenan.
Mhm. Mm. Gaskiya ne.
Shugabanni su ɓatar da mutane, suna sane, sun san ɓatar da mutane suke.
Mm. Suna sane. Mm. Mm. Mm.
Malaman addini suna ɓatar da mutane domin cimma wasu hadaffansu na daban.
Mm. Mm. Mm.
Misali,
Mm.
za a ga malami yanzu wani iskan da ke kaɗawa, waɗannan wahabiyawan da ke mutane ihu da kuwa na cewa kar ku saurari ko kar ku karanta littattafan shi'a, kar ku saurari malaman shi'a, kar ku saurari almajiran shi'a.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Saboda mi?
Mm.
Saboda suna da yaƙinin dukkan mutumin da ya tinkari littafin shi'a bil haƙƙi yana neman gaskiya, sai ya zama shi'a.
Mm. Mm. Yana neman gaskiya. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Saboda babu wata zuciya da ta yarda da zalunci.
Mm. Gaskiya ne.
Duk mutumin da ya imani da manzan Allah, imani na hakika, ma damar ya karanta abin da aka yi iyalan gidan manzan Allah, ba zai bi waɗancan wanda suka yi zuri'a a gidan manzan Allah ba.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
Kaga waɗannan mutanen suna hana almajiransu neman inda gaskiya take, sai almajiran su da gaske suke.
Mm. Mm. Neman inda gaskiya take. Mm. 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 Ƙwarai kuwa.
Wallahi da gaske waɗannan mutanen gaskiya suke nema, amma sai suka ɓace wurin neman gaskiya.
Mm. Gaskiya mutane suke nema, ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
Amma su saman sai riga sun san me ke tafiya.
Mm. Mm. Me yake faruwa, ƙwarai.
Wannan kenan.
Mm.
Imam yake cewa wannan shine daga nan sharhin da shi
Muhammad.
Muhammad Abdu yayi, yake cewa al-khawariju min ba'dihi, bayan Imam Ali din, wa in kanu qad dallu bi su'i aqidatihim fihi.
Mm. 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 Mhm.
Yake cewa to ku sani fa khawarijawa, shi wannan ba na magana Imam Ali bace, yana magana Imam Ali sharhi.
Mm. Na'am, na'am. Na'am.
Yake cewa su khawarijawa bayan Imam Ali alaihi salam, ko da ko sun kasance batattu, sun ɓace a bisa mummunan aqidar su da suke kanta akan Imam Ali alaihi salam, sun kasa su fahimci wane ne Ali alaihi salam.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Mhm.
Yace illa anna dallatahum li shubhatin tamakkanat min nufusihim fa'taqadu
Mm. Mm. Mm.
khuruja an ta'atil imam mimma yujibuhu ad-dinu alaihim.
Mm. Mhm. Mhm.
Yace ku sani cewa waɗannan mutanen
Mm.
Akwai wasu shubuhohi da suka zannu a kansu, suka kasa warware ma kansu su a cikin zukatansu, sai aƙidojinsu sai suka munana. Don haka sai suka ɗauka ma tawaye ma Imamu Ali wani wajibi ne daga cikin wajibcin addini.
Na'am.
Saboda mi? Sai ci gaba da cewa faqad talabu haqqan wa taqriruhu shar'an fa akhta'u sawaba fihi. Yace to waɗannan mutanen saboda mi tabbas sun fito neman gaskiya ne a cikin shari'a da komi, to amma sai suka samu kuskure a hanyar da ya kamata su bi. Ga hanyar da ya kamata su bi, amma sai ba su fahimce ta ba, sai suka sauka daga wannan hanyar suka koma wata. Yake cewa amma lakinnahum ba'da amirul mu'minin yukhrijuna bi za'amihim hadha wa hum الملوك الذين طلبوا الخلافة باطلا فأدركوها وليسوا من أهلها فالخوارج على ما بهم أحسن حالا منهم.
فأدركوها. فأدركوها، نعم.
Yace wato sun fito
Na'am.
sun fito bayan shi Imam Ali alaihi salam, sai suka mai da abin wata aƙida ce zannaniya cewa dukkan mutumin da ya fito ya saba ma wannan tafiyar tasu ko wani shugaba suna, sai suka maida shi wannan wani abu ne na yaƙi, wato wani makami ne na yaƙin su.
Na'am.
Yi cewa waɗannan shugabannin sarakuna, wahumul mulukul ladina talabu, waɗannan sarakuna waɗanda suka nemi shugabanci, shugabanci na ɓata, kuma suka same shi.
Na'am.
Sai ce kuma su ɗin walai su min ahliha, kuma su waɗannan mutanen, mutane fa su sani ba su ba ma'abotan wancan khilafancin ba ne, amma da ƙarfin tsiya suka zo suka Suka zo suka kwata, kuma sun san ba bisa gaskiya suke ba.
Dole sai sun yi. Gaskiya.
Yake cewa fal khawariju, to su fa khawarija wannan ku sani, wannan fa sharhi Muhammad Abdani yake magana Imam Ali.
Na'am, na'am.
Waɗannan khawarijawan sun fi waɗancan mutanen waɗannan da suka anshi mulkin nan suka kwata, kuma sun san ba bisa daidai suke ba, bata ne suka nema kuma suka samu batan, kuma sun san bisa bata suke.
Ko da daga baya sun ƙara fahimtar cewa a kuskure suke, to za su koma.
Za su koma.
Eh, amma su waɗancan ko sun fahimta, dama su sun masa
Dama su sun san su batan ma suke nema, tunda sun san bisa bata suke.
Gaskiya ne, gaskiya.
Sun san Ali alaihi salam bisa gaskiya yake.
Gaskiya ne, gaskiya.
Amma khawarijawa sun samu kuskure ko batan hanya, ko inda yadda Bahaushe ke cewa batan kai na tafiya, ga wadda ya kamata su yi amma ba su same ta ba.
Su same ta ba.
Idan muka tafi gaba a cikin maganar shi Imam Ali alaihi salam a shafi a cikin Nahjul Balaga ɗin nan, a shafi na 260.
Na'am, to ina ga algafata malam, kafin ku karanta wannan din, ya kamata mu je hutu mu dawo insha Allah. In muka dawo sai mu zo ku fara karantawa insha Allah. Yan uwa masu kallon mu, za mu dan dakata a nan insha Allah, za mu je hutu mu dawo. Saboda haka ku kasance da wannan shiri wanda yake zo muku daga wannan gidan TV mai albarka na Alwilaya TV. Saboda haka ku kasance da mu.
Fito ka faɗi lokaci yayi, ƙwarai haka ne.
Matsayin shurafa, fito ka faɗi lokaci yayi, ƙwarai haka ne. Matsayin shurafa, fito ka faɗi lokaci yayi, ƙwarai haka ne.
Allah wutiri ka ƙara yi mun ba dan ni ba.
Kwarai haka ne.
Ka daɗan baiwa ka sa ba za na buruɗu ba.
Kwarai haka ne.
A fagen harka ka sa ba za na yi rauni ba.
Kwarai haka ne.
Me laifi ne ni, laifin da nake maka na tuba. Allah darajar Zahara, Allah darajar Zahara, ka yafe mun ba dan ni ba, ƙwarai haka ne.
Matsayin shurafa, fito ka faɗi lokaci yayi, ƙwarai haka ne. Mun shaida Allah guda ɗaya ne, shi yayi kowa. Kwarai haka ne. Shi ne mai mulkin da baya buƙatar fadawa. Kwarai haka ne. Shi ne mai fitila guda da ta haska gidan kowa. Kwarai haka ne. Al'amarin Allah shiru shi ne ƙarshen kowa. Gani baya riska, Gani baya riskar ila ko da ranar tsayuwa, ƙwarai haka ne. Matsayin shurafa fito ka faɗi lokaci yayi, ƙwarai haka ne.
Allah wutiri ka ƙara yawaita dubun matsayi.
Kwarai haka ne.
Gun baban Zahara ma'aiki yarda ka so yayi.
Kwarai haka
Shi ne manzan Allah Muhammadu tun ƙahon bayi.
Kwarai haka ne.
Salawatu ma'a taslim kamala har da cikar matsayi. Nan ka suka ƙara mai, ninka suka ƙara mai su zarce yawan yaɗuwar bayi. Ƙwarai haka ne.
Matsayin shurafa fito ka faɗi lokaci.